أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine hayakin jalabi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan hayakin idan ka yi shi zaka samu buɗin arziki, kudade, manyan-manyan kudade zai ringa shigo maka bi iznillahi. Musamman idan kana harka kasuwanci. Idan ya kasance kana harka kasuwanci, in kana yin wannan hayakin kafin ka fita wajen kasuwancinka ko aikin da kike yi, insha Allah zaka ringa samun alkhairai sosai. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake haɗa wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Lahadi ana zuwa cira wato gogamasi, gogamasi. Ina fata kowa ya san gogamasi. Ana zuwa cire tushe guda bakwai. Za a cire tushen shi da baki ɗaya, sai a cire shi guda bakwai haka. Ina fata an gane. Idan an cire gogamasi guda bakwai, sai a je a cire roman fada, shi ma a cire tushe bakwai. Ina fata an gane. Sannan a je a cira kafin malam, shi ma a cira tushe bakwai. Na'am. Sannan sai a je a samo fure tumfafiya. Hure tumfafiya ake cirewa, amma wanda ya buɗe baki sai a cire, wanda ya riga ya buɗe bakin nan sai a cire guda bakwai. Ina fata an gane. Sannan sai a samu farin goro guda bakwai. Wannan abubuwa din shine ake samowa. Amma ga waɗanda ba za ku iya samu gogamashi ba da roman fada, za ku iya je gurin waɗanda suke sayar da ganyayyaki a je a siyo, amma ya kasance a ranar Lahadi. Ina fata an gane. Idan aka samu waɗannan abubuwa, sai a dake su, a dake su sosai. Idan aka dake su, ya zamo gari. Sannan sai a rubuta Suratul Fatiha kafa bakwai. Suratul Fatiha kafa bakwai. Idan aka rubuta Suratul Fatiha kafa bakwai, sai a samu ruwan Zamzam, da shi ne za a wanke wannan rubutun Suratul Fatiha da aka yi kafa bakwai, sai a wanke shi, sai a yayyafa wa wannan turaren da aka daka. Idan aka yayyafa, sai a dan shimfiɗa, amma a cikin ɗaki. Na'am, ba so rana ya taɓa shi. Idan ya bushe, sai a samu turaren ruwa. Turaren ruwa kala bakwai shi ma ake samowa, kamar irin su bitar Sudan, su ɗan garan basa, danduwala, ɗan goma, gashi na dai ya kasance turare na ruwa waɗanda mara tsadan nan, a samu guda bakwai, sai a juye su a kan wannan turaren, sai a cakuɗa, sai a cakuɗa. Idan aka cakuɗa shi kenan, sai a dinga yin hayaki da shi. Ana yin hayaki da shi da safe kafin ka ce za ka fita wajen sana'arka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za ka dinga samun alkhairai sosai. Wannan hayakin na jalabi ne mujarrabin shine aka kawo maku. In dai kana fama wai ba harkar kasuwanci, ba ka samu alkhairi, da Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan hayakin nan. Insha Allahu za ka dinga samun alkhairi. Na'am. Wasu zai je kasuwa tun da safe sai dai yi tagumi. Insha Allah idan ka yi wannan hayakin sai ka fita daga wannan matsalan. Amma muddin in dai ba sihiri a jikinka. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta A yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.